بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. استغفر الله، استغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shimfiɗa ya riga ya gabata akan abin da ya shafi karatun aƙida da kuma abubuwan da za su kai mu zuwa ga karatun aƙida ɗin. Sannan kuma yau abin da za mu yi magana a kansa shi ne, kamar yadda muka sani, dalilin da yake kai mutum zuwa ga abu yana dogara ne ga shi kallon da mutum yake yi wa wannan abu. Bi ma'ana, mutum kafin ya kai kansa zuwa ga wani abu, to yana da buƙatan ya zama akwai wani abun da zai ɗauke shi, ya zama ya ja shi, ya kai shi, ya ja hankalinsa zuwa ga wannan abu. Kamar yadda muka sani, in aka ce abu wannan wajibi ne, misali a hankalci abun ya zama wajibi, ko a shari'ance ga ma'abota shari'a abun ya zama wajibi, to shine yanzu zaka ga mutum yana kai kansa zuwa ga aikata wannan abu. Tambayar mu a nan shi ne, shi karatun aƙida, sanin Allah Maɗaukakin Sarki, wajibi ne? Sannan in wajibi ne, wani irin nau'i ne na wajibai da muke da su? Kamar yadda muka sani, muna da nau'o'i na wajibai. Wani lokaci wajibi yana zama wajibi ne a hankalci, hankali ne zai lizimta ma wannan abun ya zama wajibi. Wani lokaci kuma a matsayinka na mabiyin wata shari'a, shari'a ce za ta ce ma abu kaza wajibi ne, kai kuma a matsayinka na mabiyinta sai ya zama kayi iltizami. To abun da ya shafi musamman abun da za mu fara magana a kansa, abun da ya shafi tauhidi, wani al'amari ne da baya buƙatan dalili na shari'a. Bi ma'ana bai da buƙatan nassi na shari'a, bai da buƙatan yanzu in jawo maka aya in ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi kaɗai ne. Wannan in an jawo aya a wannan muhalli ɗin, ba ina cewa ba za bai halatta a jawo aya ba ne, a'a, in an jawo aya an ja ta ne a matsayin tambihi, an ja ta ne a matsayin tunatarwa, an ja ta ne a matsayin ankararwa zuwa ga fitra salim wadda kake tare da shi, ba an kawo ta ne a matsayin dalili da zaka dogara da ita ba. Wannan kenan. Don haka yanzu, shin sanin Allah Maɗaukakin Sarki wajibi ne? Sannan in wajibi ne, wani irin nau'i ne na wajibi? Da farko, sanin Allah Maɗaukakin Sarki wajibi ne, wadda wannan wajibin ko wajibi ne na hankali, ba wajibi ne na shari'a ba, ba kamar sallah da azumi da muka sani ba. A farko, in mutum ya dawo kansa ko kuma ya dubi sauran mutane, zai ga cewa duk wani mutum wanda yake cikakken mutum mai hankali, inda ya san me yake yi, za mu ga cewa yana da kallo da fahimta da ra'ayoyin da yake da shi akan wannan duniyan da yake rayuwa a cikinsa. Misali, duk wanda ka kalla, in dai mutum ne mai hankali, za ka ga cewa yana da masaniyan cewa yana da ra'ayi akan cewa wai wannan duniyan halittanta aka yi, ko kuma kawai ta samu ne haka kawai min lashe daga babu komai, ko kuma a sudufa ne ta samar da ita, ko kuma wani abu ne da wani abu suka yi karo aka samar da ƙara sai ya zama an samar da wannan duniya. Wanne ne daga ciki? Shin wannan duniyan menene hadafin ita wannan duniya din? Shin tana ma da hadafi ko bata da shi? Sannan ƙarshe bayan wannan duniyan, mu yanzu waye kawo mu wannan duniyan? Sannan me muke yi a wannan duniyan? Sannan daga wannan duniyan ina za mu je? Dole mutum inda yana da hankali zai zauna ya yi wannan tunanin, ya zama da cewa yana da maukifi, yana da matsaya, yana da ra'ayi akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Akwai mahaliccin ko babu? Sannan bayan wannan duniyan muna da rayuwa ko wata rayuwan ko bamu da shi? Mai hankali wannan yana da wannan tunani ɗin, wadda shi ne malamai suke kiransa da ru'uyal kauniyya. Sannan kuma muna da abun da ake cewa ru'ya ideologiya. Shine kamar mene? Shine mutum a ƙashin kan kansa yana da mahanga na cewa ita wannan duniyan bayan ya kammala ya samar da mauƙifi a kanta, to sai ya dawo shi a ƙashin kan kansa. Ru'ya ideologiya kenan. Shi yanzu mutum a ƙashin kan kansa, ayyukan da yake aikatawa, wai shin lizimta masa aka yi, aka jabbara shi, aka wajabta masa sai yayi, ko kuma a duk wani aikin da mutum yayi yana da zaɓin yayi, yana da zaɓin ya bari, ko kuma ba lizimta masa aka yi ba, a'a, ba yana da zaɓi ba ne, a'a, kawai akwai wata ƙarfi ce da take sa shi, ko kuma shi ne yake da zaɓin yayi shi kaɗai, ko kuma a'a, ba ma wannan ba ne, ba wancan ba ne. Za mu ga wannan dole ne mutum ya zama yana da ra'ayi. Kuma misali, shi mutum a ƙashin kan kansa jiki ne da ruhi, ko kuma a jiki ne kaɗai? Za mu ga cewa wannan mai hankali dole ne zama yana da ra'ayi, yana da fahimtan da ya yi wa mutum a ƙashin kan kansa. Wannan kenan.
To sannan shi mutum a ƙashin kan kansa, in muka dawo za mu ga cewa mutane sun rabu gida biyu. Wannan mun zo maganan ardil waqi' kenan akan ara ɗin. Wasu sun ɗauki ra'ayin kaza, wasu sun ɗauki ra'ayin kaza. Za mu ga cewa wasu suna ganin cewa ita wannan duniyan duniya ce wacce take kawai kawai madi ce. Bi ma'ana mene? Bi ma'ana duk wani ilimin da mutum yake samu a wannan duniyan, duk wani ci gaban da mutum yake samu a wannan duniyan, duk wani abun da mutum ya mallaka a wannan duniyan, duk wani abun da yake da mutum zai iya ittisali da shi, zai iya samar da alaka tsakaninsa da shi, zai zama alakan mutum da wannan abun da yake ba shi ba ta hanyar waɗannan abubuwa guda biyar ne kawai, hawasul khamsa, wanda ake cewa sense organs guda biyar da muke da su: gani, ji, shanshuna, ko kuma shi'uri na jin yunwa da jin bacci misali da sauransu. Bi ma'ana in abu ya wuce waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, to mutum bai da hanyar da zai samu alaƙa da shi. Bi ma'ana mutum zai iya samun alaƙa ne ta hanyar ganin mutum ko magana da wani abu ko kuma jin wani abu ta sauti ko kuma shaƙan wani abu. Da haka ilimin mutum ya taƙaita ne akan waɗannan abubuwan guda biyar kawai. Wannan wata mahanga ce cikin mahangan mutane wadda za mu ga in muka koma Turai za mu ga mafiya yawan waɗanda suke da waɗannan tunanin akwai su a can, kuma hatta a nan nahiyar mu akwai waɗannan masu wannan tunanin cewa shi mutum ya taƙaita ne akan waɗannan abubuwan guda biyar kawai, ta nan ne yake samun ilimin kansa. Wannan shi ake cewa ru'yar kauniya a ru'ya ideology, amma maddi. Waɗannan su ne masu ru'ya maddiya. Sannan muna da ru'ya ilahiyya kuma, nau'i na biyu na mutane waɗanda suke ganin cewa shi mutum fa bayan hanyar samun ilimi da alaƙa ta waɗannan abubuwa guda biyar da muke da su, mutum ya wuce nan har yana iya alaƙa da abun da yake ba jiki ba, wanda su ne suke da imani da Allah maɗaukakin sarki kenan. Za ka ga mutum ya ce dole ne ka san Allah, kamar abun da muke magana a kansa. Saɓanin za mu ga Allah ba jiki ba ne, ba ganinsa za ka yi ba, ba shinshina shi za ka yi ba, ba magana za ka yi da shi ba, ba jinsa za ka yi ba, ba shaƙansa za ka yi ba, sannan ba taɓa shi za ka yi ba. Za mu ga wannan wani abu ne da ba jiki ba ne. To haka su kuma waɗannan mutane ɓangare na biyu suna ganin cewa mutum bai da alaƙa, bai da hanyar da zai iya samun alaƙa da ɗaya daga cikin wasu abubuwa illa ya zama da cewa waɗancan na farko suna ganin kawai alaƙansa da waɗannan abubuwa biyar ne. Na biyu kuma suna ganin cewa a mutum iliminsa da alaƙansa ya fi ƙarfin waɗannan abubuwa guda biyar, bal ya haura, yana iya alaƙa da abun da ba jiki ba, da abun da ido baya iya gani, ba a iya ji, ba a iya samunsa ta waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. To wannan su ne mahangai da muke da su a duniyan Allah nan. To ko a wace mahanga kake? In ka duba ka ga tarihi, za ka ga cewa lalle tarihi ya zo da wasu mutane, majmu'a na mutane, waɗanda waɗannan mutanen an shaide su da cewa mutane ne masu gaskiya, masu riƙon amana, dukkan wata sifa ta gari ta tabbata akan waɗannan mutanen. To sannan waɗannan mutanen suna ƙirƙiran mutane zuwa ga cewa su ma 'yan aike ne, an aiko su ne zuwa ga mutane domin su isar musu da wata haƙiƙa, shine mene? Cewa wannan duniyan akwai wanda ya samar da ita, sannan akwai wanda ya halicce ta, sannan akwai hadafin da ya sa ya halicce ta, sannan kuma mutane dole ne su yi imani da wannan abun, da wannan kira ɗin. In sun yi imani da wannan kiran suka mutu, za su samu aljanna, sannan za su rayu cikin sa'ada. Sannan kuma in ba su yi imani da shi ba, akwai azaba, akwai uquba wanda zai biyo baya. To yanzu a darasinmu na gaba za mu zo ne mu yi magana akan su waɗannan mutanen da suke wannan kira na cewa a zo a yi imani da Allah maɗaukakin sarki. Za mu ga shin su wane ne, sannan menene dole ne sai mun bincike akan abun da suke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko kuma saboda wani magana zaka ga baka da bukatan sai ka yi bincike akan sa, gaskiya ne ba gaskiya ba ne, ba zai amfane ka ba, ba zai cutar da kai ba. Saninsa da rashin saninsa duk ɗaya ne a wurinka. Shin abun da waɗannan mutane annabawa suke, wadda ake cewa annabawa suke kira a gare shi, suke kiran mutane a kansa, shin saninsa da rashin saninsa duk ɗaya ne, ko kuma a dole ne mutum ya yi bincike ya gano hakikanin abun da suke faɗa ɗin domin ya zama akwai wani abun da zai amfane shi ko kuma abun da zai cutar da shi in ya zama bai yi wannan binciken ba? Wanda wannan shine zai kasance darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.